Da al'umma ta tunzura, na rantse da Allah babu wanda zai iya controlling nata. Ka ƙirga adadin mutanen da suke jami'an tsaro a ƙasar nan, ka ƙirga adadin waɗanda suke al'umma, idan sun fusata sun fito, wa zai iya tare su? Wa zai iya tare su? Duk abin da za ka faɗa, kai darakta kaza ko kai ma'aikacin DSS, ka je ka faɗa, ka ce na faɗa cewa shugabanni mun ba su shawara tun farko, mun faɗa a nan, mun yi jijiyar wuya, mun haɗa zufa wajen mu faɗa musu su yi taka tsantsan da abubuwan da za su biyo baya idan al'umma ta je wuya, amma an ƙi. Ba price control a ƙasar nan. Kusan abu na takwas ko na tara, yau za ka sayi abu ₦500, ka dawo an jima ƙarfe 3 na yamma zuwa ƙarfe 4 a ce ma ya koma 800. Ba kula da price control, wanda duk ƙasar da ta ci gaba tana ƙoƙarin daidaita farashi. Aƙalla idan ma bata daidaita ba, ta ba da dama kowa ya sa riba, to amma takan saka percentage kar ya wuce riba kaza, tunda mai kaya ba za a hana shi sai da kayansa yadda yake so ba. Shari'a ba ta yadda da wannan ba. A bar shi sai da yadda yake so, amma ya tausaya mutane cikin sayarwa. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce, rahimallahu ra'an samhan idza ba'a samhan idza ishtara. Allah kai rahama ga mutumin da ya tahi saya sai ya tausaya wanda zai saya a gurin shi, da ya tahi sayarwa kuma ya tausaya wanda zai saya, zai sayarwa. Dan haka dole a kula da yadda mutane suke saye da sayarwa. Duk ko Apple kaje zaka saya a ƙasashen da suka ci gaba, sai ka ga sticker a manne, naira kaza ne. Wallahi in ka je wannan shagon ma haka za ka ga sticker a manne cewa naira kaza ake sai da shi Apple. Amma ƙasar mu ne ba mu da kan gado, ga 'yan kasuwar mu ba su da imani da yawa daga cikin su, ba mu ce duka ba. Daga wani abu ya faru haka za su ainihin wato ɗugunzuma su ragargaza farashi ta yadda zai gallabi kowa. Abu na ƙarshe, babu tallafi a ƙasar. Gwamnati babban aikinta fa shine in ta zo ta tausaya wa suwa al'umma wanda take mulka su samu sauƙi a ƙarƙashinta. Wannan yana daga cikin fes abin da ake buƙata gwamnati ta yi a ƙarƙashinta, su samu sauƙi. Amma ita wannan gwamnatin tun da ta zo ta gallaza wa bayin Allah take yi. Ta cire subsidy na mai, ta cire na wutar lantarki, ta cire na aikin hajji, ta cire, ta cire, ta cire, ta cire. Duk Najeriya babu shugaban da ya zo rage wa mutane kuɗin fetur ya yi sai waye? Yar'Adua. Shi yana zuwa ya ce ya rage kaza, al'umma tana shan wahala a saya. Allah ka ji kan Yar'Adua, Allah ka yi masa rahama. Wannan bawan Allah ya zo da 7 point agenda, ajandodi guda bakwai muhimmai, wadda da wannan dattijon ya kai ga gacin waɗannan abubuwa, da yanzu ba wannan hira ake a Najeriya ba. Amma tun da ya mutu wannan bawan Allah, walaqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati ko hatta idza halaka ko qultum. Allah ya ce mana haƙiƙa Yusuf ya zo muku da hujjoji da dalilai, sai da ya kwanta da su ya kuka ce a kuka ƙi bin abin da ya zo muku da shi. San da ya kwanta mutu ya kuka ce, oh, Allah ba zai sake yin mutumin kirki irin Annabi Yusuf ba. Ma'ana Yar'Adua ya zo ya rage kuɗin mai, shi ba ƙarawa yayi ba. Amma ku munafukai, tun da kuka zo babu abin da kuke sabbaba wa mutane sai bala'i. Kuma a yi magana ku ce akwai shirin da kuke a gidan uwarwa kuke shirin, akwai shirin da kuke yi wai na sassauta jama'a, kuma har yau ba abin da muka gani. Kare ya ce mu gani a ƙasa ana biki a gidansu. Ba wani abu da kuka yi wa mutane har yau ɗin nan, ba abin da ya bayyana cewa ga wata hanya da aka bullo da ita da za a sassauta bayan Allah. Saboda haka mu al'ummar Najeriya mun faɗa yanzu a huɗubar cewa mu sani waɗannan bala'o'i da Allah ya jarrabe mu da su akwai hikima da yake da ita. Mu yi haƙuri mu ci wannan jarabawa, mu ci wannan hikimar da Allah ke kiranmu da ita. Su kuma su ji tsoron Allah kamar yadda muka faɗa, su gyara. Sai abu na ƙarshe, kira ne guda biyu su kuma a ƙarshe. Kira na farko, Irin wannan masifar da muke ciki da irin wannan bala'in da muke ciki, yanzu an dawo kuma ba ma wannan ba, sarakuna da suka saura da ɗan mutunci a cikinmu. Dama yanzu mutane masu mutunci a cikin wannan al'ummar mutum biyu ne, daga sarakuna sai malamai masu da'awa. Su kaɗai ne suke da sauran mutunci da suka saura. To yanzu an ɗauko ajandar zubarwa da waɗannan su ma mutunci. Yanzu na farko tukuna sarakuna suka fara da su. Gwamnan Sokoto ya fito ya ce lallai ilalla sai ya rage wa sarkin musulmi fawa, ta yadda zai zama sarkin musulmi ba shi da ikon naɗa hakimai, sannan ba shi da ikon fitowa ya faɗi wata matsala ta musulmai su saurare shi. Sanin kanku ne bayan Allah, tare da matsalolin da sarakunan nan suke ciki, mun sani, kun sani, kowa ya sani. Amma duk da haka, Bahaushe ya ce da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Duk da haka har yanzu suna da sauran mutuncin da ake ragawa al'umma a sakamakonsu. Wallahi idan muka bari aka taka mutuncin waɗannan sarakunan, na rantse da Allah ba wani shamaki da ya rage tsakaninmu da waɗannan matsiyatan. Abin da ya rage kawai su afko kanmu su mutsu mutsu da mu, maganar mu ta ƙare. Da haka gwamnan Sokoto, muna jan hankalinka da irin su gwamnan Katsina da irin abubuwan da ake injiniyarin na fitina a Kano. Yanzu gari kamar Kano, jama'a, a cewa yanzu ba su da ajandar tattaunawa illa matsalar sarakuna. Kai ka san wannan wallahi makirci ne, na rantsi da Allah. Na farko, ana so a zubar da darajar sarakunan, ya zamanto ba su da wata kima. Na biyu, ana so a ɗauke hankalin mutanen Kano daga wannan, daga abin da ya dame su na haƙiƙa, su dawo suna rikici akan harkar sarakuna. To haka ga sarkin musulmi. Wannan sarkin musulmin a halin yanzu, idan kuka ji ayyukan da yake yi na ƙoƙarin buga littattafai na Shehu Usman bin Fodi da abin da yake a ƙarƙashin ƙasa wajen daƙile wata bala'i da wata fitina take ƙoƙarin tunkara al'ummar musulmi, wallahi duk wanda ya san me yake faruwa a ƙasa ba zai so a ce a taɓa darajar wannan bawan Allah. Amma yanzu suna nan sun ja zare cewa he sun ga bayansu. To muna kira ga hukuma, alhamdulillah, mataimakin shugaban ƙasa a taron da aka yi na tsaro a Katsina ya fito ya faɗa wa gwamnan Sokoto cewa ya sani sarautar sarkin musulmi fa ba iya ta al'ummar Sokoto ba ne, sarauta ce ta musulunci, gadon gidan Shehu Usman bin Fodi ne. Don haka taɓa shi ko taɓa darajarsa tamkar cin fuska ne ga Shehu Usmanu bin Muhammad bin Fodi ta gamma da Allahu bi rahmatihi. Cin mutunci ne ga wannan gidan, domin jika ne. Na karanta littafi cewa daga san Shehu Usman bin Fodi, wannan sarkin shine sarki na 20 a wannan daula ta Usmaniya. Dan Allah, idan an taba sarki na 20 daga cikin daular Usmaniya, an taba Shehu ko ba a taba shi ba? An taba shi. To muna gaya muku, in ba za ku ƙara musu wani abu na daraja ba, to ku bar su a yadda suke. Aƙalla ƙoƙarin da sarkin musulmi kaɗai yake, jama'a, na ƙoƙarin haɗa kan al'ummar musulmi wajen ɗaukar azumi da sauƙewa, don Allah wannan alheri ne gare mu ko ba alheri ba ne? Yau idan aka ce ba shi da faɗa aji, kowa zai yi azumin kansa ko ba zai yi ba? A hakan yanzu da ake yake ƙoƙari suna tattauna da hukumomin Saudiya na harkar ganin wata, su tattauna, a tattauna, daga baya a fitar da sanarwa cewa eh, an yadda da sanarwar da aka kawo cewa an ga wata, sannan duka al'umma su ɗauki azumi. A hakan fa akwai wanda suke ƙoƙarin zamewa, ana shawo kansu. Haka ne ko ba haka ba? Dan Allah, idan ya saura ba su da wata daraja na su faɗi wannan, jama'ar musulmi su ɗauka ko su ajiye, me ya saura? Shikenan kawai. Na rantse da Allah sai an yi azumi kala, yanzu ba ana yin kala biyu zuwa uku ba? Haka ne ko ba haka ba? Wallahi idan aka kai wannan matakin sai an yi azumi kala biyar a Najeriya. Wasu yau suka ɗauka, wasu gobe za su ɗauka, wasu jibi za su ɗauka, wasu gata za su ɗauka, wasu citta, wasu manda, wasu daddawa, wasu barkono. Na rantse da Allah sai an samu kashe-kashen masu ɗaukar azumi daban, don kowa da ra'ayinsa kawai zai zo. Ai idan aka ce tafiya ba shugabanci, malam, wallahi akwai matsala a cikinta. Wannan shugabancin da muka raina, na rantse da Allah yana daga cikin abin da ya sa al'umma take zaune lafiya. Da a ce babu shi, da kawai mai ƙarfi ne, zamanin jahiliya period and darkness za mu dawo. Mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi, Wanda bai da ƙarfi ya shiga uku. Saboda haka muna jan hankalin hukumomi. Allah ya saka mataimakin shugaban ƙasa, ya nuna cewa su ba su da hannu a cikin wannan. To gwamnan Sokoto, kaji, ku cire hannunku dangane da taɓa waɗannan bayan Allah. Mu ba mu yadda ba, suna da saurin kima a idonmu har yanzu. Kuma wallahi bari ku gani, na rantse da Allah, suna gamawa da su, to sauran masu da'awar ku, malaman da suke iya faɗa wa hukumomin gaskiya, wallahi kansu za su juyo. Saboda haka akwai wata kissa, qutultu yawma qutila thawrul abyad. To mai hankali kar wannan abin ya faru. Wai sanu ne guda uku suna kiwo, da baki da fari da ja. Zaki yaga in ya tunkare su gaba ɗaya ba zai iya hallaka su ba, in suka yi ca akan shi za su turbihe shi. Sai ja farin sa gefe, a sai ja bakin sa gefe kai, sai ce masa, kaga farin nan, da za ka taimaka min mu gama da shi, bai yi kama da ku ba. Ya yarda. Ya sake jan jan sa gefe, ya nemi shawararsa, shi ma ya yarda. Da daddare kawai suna ji suna gani aka zo aka turmushe dan uwansu. Zaki ya cinye, ya kira ƴaƴansa suka kwaye sauran naman da kasusuwa. Washe gari sai sake dawowa, sai ya samu bakin sa, sai ya ce, kaga jan nan yana ma gadara hija ne, kai duna ne, da haka ba ƙaunar ka yake ba, da za ka ban dama in hallaka shi, kai da ka tsira. Ya ce kawai gama da shi. Da haka washe gari bakin sa yana gani aka turmushe ɗan uwansa, aka cinye shi. Washe gari zaki sai ya dawo yana kallon jansa, yana ƙuramar ido, sai jansa ya ce, qutiltu yawma qutila thawrul abyadu, sai yanzu na gana an kashe ni tun ranar da aka kashe abokina farin sa. Ma'ana yanzu idan zai turmishe shi, akwai wanda zai taimaka ma? Babu. Ya sa ya haɗa kai da shi sun turme shi ƴan uwansa, da haka shi yanzu kawai mika kai zai yi. Yace sai yanzu na gane an kashe ni tun ranar da aka kashe abokina farin sa, a ranar ne ma na zama gawa, amma ban sani ba sai yanzu. Saboda haka mu gane, idan makirci ya zo, wallahi in ba mai hankali ba sai ya wargaza mu gaba ɗaya. Daga ƙarshe a gurguje, ana ta raɗe raɗin za a yi zanga-zanga. To na farko dai, kamar yadda muka faɗa, duk abin da ya shafi wannan ƙasa, wallahi tallahi hukumominmu ne suka jawo mana. Domin mun ba da shawarwari, mun ja hankali, mun yi huɗu ba, ana ta jin haushinmu. Kwai wanda ma ƙoƙari suke su ga bayanmu, don me yasa muke faɗin kaza. To gashi nan al'ummar yanzu tana nema ta fita out of control, za ta fita daga control ɗin mutanen da suke ganin girmanta. To na rantse da Allah, babu masifar da za ta afku a ƙasar nan irin wannan bala'i. Duk ranar da al'umma ta fita daga control ɗin wanda suke ganin girma, to magana ta ƙare. Kuna gani yanzu wani yaro ya zo, Malam Daurawa yana cewa ba mu goyi bayan zanga-zanga ba, yana cewa ƙarya kake yi. Ga bidiyon nan yana yawo, yana cewa mu ma ba za mu goyi bayan ka ba. Wannan alheri ne? Malami kamar Malam Daurawa, malamin duniya, yaro kawai a cikin kejinsa ya kafa kyamara, malam yana cewa mu ba mu yadda da zanga-zanga ba, shi kuma yana cewa ƙarya kake. To ku gane, wallahi al'ummar tana dab da fita daga control, kuma ku kuka jawo. Amma wannan ba zai hana kuma mu gaya wa al'ummar ba, dan ba don ku muke yi ba wallahi. Ba kuma wani abu, duk wanda ya yarfa mana wata magana za mu gama a filin tashin alkiyama ai. Za mu gama a kiyama ai. Ai da ba lahira ne da an cuci masu gaskiya. Amma tun da akwai lahira, duk abin da za ka yarfa min ka yarfa min, ka ce kuɗi aka bani, ka ce an saye ni, duk abin da za ka faɗa ka faɗa. Ka jima ai baka faɗa ba. Amma muna gaya muku wannan abin da ake injiniyarin na zanga-zanga, wallahi a yi hankali da shi. Saboda akwai tutoci na masifa sun shigo ƙarƙashin wannan abun. Wala Allah kai baka da matsayin da jami'ai na gaskiya na tsaro za su gaya maka sirrin me ke cikin wannan abun. Amma waɗanda suka kai a gaya musu, to an gaya musu. Akwai waɗanda sun shiryo, sun gama shiri, suna shira daga an ce pap za su yi tsalle su fada cikin fitinar, sai kuma abin da Allah ya yi. Da haka wallahi matasa ku ji tsoron Allah. Magana akan halaccin zanga-zanga ko haramcinta, Allah ya saka wa Dr. Kabiru Asgar, na ga rubutunsa da ya jiya ko shekaran jiya.
Ya kawo malaman da suke ganin halacci da haramci, ya raba malaman kashi biyu, kuma ya yi bayani na ilimi cewa matsalar ba ta da wani wanda ya isa ya fito ya ce haramun ne gaba ɗaya, haka ba ta da wanda ya isa ya fito ya ce halal ce gaba ɗaya. Matsala ce wadda take ƙarƙashin tattaunawar malamai, amma malaman da suke ganin cewa bai kamata a yi ba suna kallon wasu masifofi ne da za su biyo cikin bayan zanga-zangar. Wannan shine dalilin da ya sa suka nuna mutane su ji tsoron Allah su bar wannan abun. Kuma ga abun nan a fili, ai kana gani nan lokacin da aka zo aka yi zanga-zangar 'yan SARS, wanda alhamdulillah mu nan arewa Allah ya taimaka abin bai faru ba, ko kuma mu ce ya faru ba da yawa ba. Amma ka je ka ji waɗanda aka yi wa asara daga cikin mutanenmu na arewa. Akwai wanda tun daga yin wannan zanga-zangar aka karya shi, har rana mai kamata yau bai koma ba. Motocinsa da yake jigila gaba ɗaya an ƙone su, kayan da yake lodawa an ƙone, an kashe shanu da rai, jama'a, da rai, an ƙona tireloli, an ragargaza shagunan wasu, ba su ji ba ba su gani ba. Da Allah, shagon tireda shine SARS? Shagon tireda da ke bakin titi shine SARS ɗin da za a yi ending nasa? To me ya kai ga ƙona shago? Wannan yana daga cikin fitinar. Akwai barayi yanzu haka sun yi shiri, suna jiran daga kun yi ta za su zo su afkawa shagunan mutane, su kwashe komai, su kashe kowa. Akwai 'yan bandit suna nan a bakin jeji, 'yan kidnappers. Dama abin da ya hana su afko cikin jama'a, suna ganin har yanzu ana cikin hayyaci, daga ƙasa ta rikice, kowa yana neman ta ina zai yi, su kuma dama suna da makamai, kawai sai su shigo mu. Ku yi hankali, ba za mu cuce ku ba wallahi, ba za mu ci amanar ku ba. Na rantse da Allah, kai baka kai ni jin zafin abin da ke faruwa a talakawan Najeriya ba, wallahi kai baka kai ni ba. Wala Allah kai baka taba zubar da hawaye akan irin abin da ake wa al'umma ba, amma haka kuke zagin malaman sunnar Annabi Muhammadu, kuna cewa suna ji suna gani ana cin mutuncin jama'a ba sa magana. Ka mana kazafi, ka mana ƙarya, na rantse da Allah sai mun yi hisabi da kai a gaban Allah. Akwai fitinar da kai baka san da ita ba, tana kwance ne. Imamul Hasan al-Basri, Allah ya ji kanshi da rahama, yace idza aqbalatil fitnatu arafaha kullu alimin. Idan fitina ta tunkaro, duk mai da'awa malami sai ya hango ta kafin ta zo. Wa idza adbarat arafaha kullu jahilin. Sai kuma ta zo ta yi barna, sannan sai jahili ya gane illarta. Jama'a, haka yake faruwa ko ba haka bane? A lokacin da take zuwa kai ba za ka gane ba. Ana cewa ka yi haƙuri ka saurara, kana cewa kun zama 'yan son duniya, kun zama malaman gwamnati, kun zama kaza. Bismillah, ka je ka yi. Ai mu ba jami'an tsaro ba ne, iyakaci mu baka shawara mu ce kar ka yi, in kai akwai matsala. Amma ba mu da ikon riƙe hannunka lokacin da ka fito a guje, ko muna da shi? Ba mu da shi. Shawara ce daga waɗanda suke ganin ya kamata a ba a hankali. Duk wannan zafin kan naka, na rantse da Allah mun yi ninkin ba ninkinsa, kai baka sani ba ne. Daga baya muka ga cewa babu alheri a ciki, muka dawo muka nutsu, muka ce a karantar da jama'a su gane ilimi tukunna, shine babban abin da ya kamata. Saboda haka wannan matsaloli da ake yanzu gashi nan ana raɗe raɗin ƙasar Faransa ta shigo cikin wannan abun. Tana so sai an yi dama ta gama shiri, sun bi sun bi yanda za su wargaza ƙasar nan, abin yaƙi. To suna ga wata dama yanzu daga ƙasa ta hautsi ne, shikenan su kuma sai su shigo. Kuma ka kalli duk abin da za ka yi, ka kalli waɗanda suka yi irinsa, me ya faru da su. Nan kurkusa kalli Siriya, me ya faru? Irin wannan zanga-zangar da ake hana mutane suna cewa he sun yi, ita fa ta jefa Siriya cikin bala'i yanzu haka. Babu wani alheri ƙwaya ɗaya da ya saura a cikin Siriya in ba sallah da salatin Annabi Muhammadu ba. Komai an wargaza shi a dalilin zanga-zangar da mutane ne kalilan suka fara ta. Kalli Libya. Libya sanda ta kai matakin da gari idan ya waye kana buɗe gidanka zaka ga buhun shinkafa, katon ɗin madara, katon ɗin taliya, makaroni, suga, haka za a zo a ajiye wa mutum Lipton.
Wallahi kawai sai dai ya ja ya shiga cikin gida. Haka ƙarshen wata za a ƙara kawo masa. Amma yanzu Libya har sai da jama'a ake yi. Yadda ake cinikin rago, haka za ka je ka samu mutane a keji a kulle ana cinikinsu. Wannan alheri ne? Na rantse da Allah, idan ƙasar nan ta rikice, ɗan wannan abin da yanzu ya saura mana muke sallah da salati a cikinsa, na rantse da Allah shi ma zai wargaje daga cikinmu. Alheri ne haka? Don haka in ka ce mun hana ka, to ba mu hana ka ba, je ka yi. Ai ba mu da ikon hani, shi ya shawara ce, in ka ga dama ka ɗauka, ka ga dama ka bar min abata, ba shi kenan ba. Amma dai lallai ilalla ba za mu ci amana mun hango bom ko mu an karar da wanda za su sunce shi ba. Wallahi muka haka mun ci amana, in ya tahi ya watse da kowa, mu Allah zai tambaya. Da haka duk abin da zai biyo baya a ƙasar nan, mutum biyu zuwa uku su suka jawo shi. Na farko shugabanninmu, wanda su suka matsawa al'umma lamba ta kai ga wannan mataki. Yanzu ka kalli Sudan jama'a. Sudan dai ga ta nan ba ga ta can ba, tsakaninmu da ita bai wuce awa 2.5 ba a jirgi. Amma ga ta nan yanzu zaman lafiya ya gagari Sudan akan zanga-zanga irin wannan ta zaluncin shugabanni. Daga ƙarshe, idan gwamnati tana so ta taka wannan abin burki, tana da hali. Me ya jefa mutane cikin bala'i? Na farko, subsidy da aka cire. Gwamnati ta dawo da subsidy. Wannan magana da nake, na san tana da wahalar yiwuwa, domin sun yi nisa ba sa jin kira. Kuma wannan abin da ake yi, ina mai gaya muku, akwai manyan ƙasar da suke cikin sa, shi yasa kuke ga ba sa magana. Akwai wanda cikin kuɗin nan an ware wasu billions of naira ana antaya musu, ko kuma kuna shan daka har da duka. To amma muna faɗa musu cewa mulki fa zai ci gaba da wanzuwa ne, zaman lafiya zai ci gaba da tabbata ne yayin da al'ummar suka yadda a zauna lafiya. In fa al'ummar ta bijire ta ce ba za a zauna lafiyan ba, lalle wasu za su yi asarar rayuka, za a karya wasu, za a rugurguza wasu, wasu labarinsu ya ƙare. Amma na rantse da Allah da ya busa mun numfashi, shugabannin ba za su ji daɗin zamar ƙasar ba. Saboda haka mu kiranmu shine al'umma ta ji tsoron Allah. Kar ka sabbaba abin da zai hallakar da wani, ko ka sabbaba abin da zai watsa dukiyar wani, ko ka sabbaba abin da zai wargaza sha'anin wani wanda wala Allah ma wallahi ba shi da haƙƙi ko ƙwaya ɗaya cikin abin da ke faruwa da kai. Domin galibi idan wannan abin ya faru, su a kabira musulmi haɗin, su a kabira musulmi haɗin abin baya shafar su. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Baya shafar su. Yanzu wanda yake Abuja ne kake tsammanin zanga-zanga za ta je gurinsa? Wanda yake Villa ne kake tsammanin zanga-zanga za ta je gaban shi? Don haka duk abin a kanmu talakawa yake karewa, da shagunanmu, da guraren sana'armu, da kamfanoninmu, da motocinmu, da duk abin da muka mallaka, haka za a zo a dira a kansa a masa kaca-kaca. To muna kiran jama'a, mun sani an zalunci jama'a, kuma in za ka yi mana adalci, ka san cewa ba mu ja baki muka shiru akan zaluncin da ake wa mutane ba, kuma ba ma goyon baya. Ɗazu nake ganin wani bidiyon wani yaro, ina tahowa ɗin nan, yana cewa duk malamin da ya hau kan mimbari ya ce muku kar ku yi zanga-zanga, ko ci fohi daga kan mimbarin. Na rantse da Allah, abin da ya faɗa kenan, ya ce ku kifo shi. To mas'alar shi ne, akwai wanda za ka iya kifowa, akwai kuma wallahi wanda ba za ka iya kifowa ba. Wallahi kai ka san ko karan hauka ne ya cije ka, na rantse da Allah ka kalle ni, ka san na fi ƙarfin ka kifo ni akan mimbari. Wallahi, wallahi ka san na fi ƙarfi, wallahi, wallahi ko karan hauka ne ya cije ka. Kuma wallahi kafin na fito sai na yi training, na rantse da Allah sai na exercise, na tada kwanji na. Wallahi in ka zo nan in na shure ka, na rantse da Allah sai ka haɗa ginin can wallahi. Da haka za ka iya kifo da wannan za ka kifo to, amma idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Eh, gaskiya muna faɗa ne dan tun da aka fara yayata irin wannan abun, to kwamanda he ku shiryawa masu zama a gaba. Eh, gaskiya ne, ku shirya masu zama a gaba, dan wallahi in yaro ya tunkaro ni nan, ina faɗa maka abin da Allah ya ce, annabi ya ce, ka zo nan wai za ka kifo ni, to kwalalle za a yi kife kife, billahi lazi. Allah ya kiyaye. So saboda haka muna faɗin wannan dan ku gane al'umma ta kai bango. Muna kuma jan hankali a yi a hankali, saboda abin da zai biyo baya ba shi da daɗi.
Allah ya sa su gane su gyara wasu abubuwa. Su kuma al'umma, Allah ya ba su haƙuri da abubuwan da ke faruwa. Allah kuma ya ba mu ikon gyara kusakuranmu, al'amuran mu su a wannan ƙasa. Jama'a, ya haƙuri, na tsawaita huɗu ba, gaskiya na tsawaita, don Allah ku ya haƙuri. Allah ya muku albarka, Allah ya sa mu gaba da duniya lafiya. Daga ƙarshe, muna maraba lalai da zuwan ɗaya daga cikin 'yan majalisar mu na jiha, Malam Sha'ibu Adamu, wanda ɗan majalisa ne a Kwami ko? Kwami ko? Eh, ɓangaren Kwami, Malam Sidi, Allah ya saka masa da alheri, ya kawo mana ziyara. Muna ma addu'a, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya biya ka da aljanna. Honorable, mun ji daɗin wannan ziyara. Subhanahu wata'ala ya saka yi lafiya ka gama lafiya. Subhanaka Allahumma bihamdika. Ya Allah, muna roƙonka ka samu zauna lafiya a ƙasar nan. Abinda duk ke bin mu na bala'i, Allah ka yi mana maganin sa. Abubuwa da suke ƙoƙarin tasowa na masifa, Allah ka danne mana wannan abu, ya Allah. Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ya Allah. Ɗan ƙaramin abin da ya saura mana na zaman lafiya, ya Allah, idan ba a ƙara mana ba, Allah kar ka rage mana shi, ya Allah. In ba a ƙara mana ba, Allah kar ka rage mana shi, ya Allah. Allah ka ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taushi zukatan al'ummar Najeriya. Allah ya karkato da hankalin shugabanni su dawo su gyara matsalolinsu da ayyukan da suke wa al'umma marasa daɗi, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum wa sawwu.